Allah ya ce, wallahi la tuqimanna sufufakum aw la yukhalifanna Allahu baina qulubikum. Wallahi jama'a, ko ku tsaye da sahunku ko kuma Allah ya saba zukatanku. Kun ga duk wannan yana nuna cewa tsaye da sahu na da alaƙa wajen me? Wajen haɗuwar kai. Toshe kafafe na da alaƙa wajen ƙaunar juna tsakanin musulmi. To yanzu da a ce za a kira taro na malamai, a ce ana neman haɗin kan malamai, sai ka zo da wannan karatun ka ce, to ni ina ganin abin da za a yi, a fara yin wani gyara ma da daga gyaran sahu. Wani malamin ne zai ce, da Allah, an zo magana taron haɗin kai, kana magana wani sahu, amma an baro shi ne tun rani. Ku ji maganar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wallahi ko ku tsaye da sahunku ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya saba tsakanin zukatanku. Shin ba za mu iya tunanin cewa mai yiwuwa wargaza sahu da aka yi a Najeriya nan ko a duniyar musulmin nan shine ya zama sababi ko kuma ɗaya daga cikin sabubba masu ƙarfin wargajewar musulmi ba? Kuma duk wani taron haɗin kai a kira, amma a shi kan shi taron ma sai a tashi da rikici. Don za ka yi mamaki, sai a kira taro na haɗin kai, Jama'atu Nasrul Islam ita ake gani ita ce uwa a cikin ƙungiyoyin, Sarkin Musulmi shi ake gani uba. Idan aka kira taron, aka zo aka yi taron haɗin kan, in aka tashi taron, in Sarkin Musulmi ya ce na wuce kai mana limanci, sai ga wasu sun zame. Ko kuma in suka daure suka bi sallar, sai ga mutum ya tashi da nufin nafila, sai ga ya sake sallar shi. Ko kuma can sai ka same su bayan motar su, ga su nan sun sa limamin ƙungiyar su ko shehin ɗariƙar su yana sake musu sallah. Saboda me? Saboda ya bi ɗan Izala ya dai wa Sarkin Musulmi kara, amma zai zo ya sake. Saboda me? Ya bi ɗan ɗariƙa zai wa Sarkin Musulmi kara, sai su zo su sake. Sai ka ce to kenan yanzu zaharal fasadu fil barri wal bahari, malamai ne suka tafi taron haɗin kai, amma tun auren haɗin kan ba su yadda sun bi juna sallah ba. To me ya rage kuma? Za su dawo kenan su haɗa kan musulmi din? To a dawo a bi shiriyar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da hasken karantarwar shi, a fara daga waɗannan matsaloli waɗanda aka ɗauke su matsaloli ne basitai, wato ana ganin su 'yan ƙanana ne, ba su kai sun komo ba. Ba a nan take ba. A cikin littafin Bayanin Wujubul Hijrati alal Ibadi, Shehu ya ce kakka rasa, kakka rena ta inda maƙiyi zai bullo maka, karka rena ta inda maƙiyi zai bullo maka. Yanzu ka nan an rena matsalar hada sahu ne ko? To kun ji maƙiyan mu shedanu ta nan suke bullowa. Kuma suka tashi sai su turo 'yan ƙananan 'ya'yansu 'yan muri-muri, sai su zo da siffa kamar 'ya'yan tumaki. Annabi ya yi misali da 'ya'yan tumaki ne don ka gane ɗan tinkiya inda duk baka tunani yana iya yin saɗaf sai ya shiga. Sai a yi mamaki ma ta ina ya kai wancan wurin, shi ya san yadda ya. To haka Annabi ya siffanta shaidanu, yadda duk bakwa tunani sirf sai shaidanin sai su zo sai su haɗa ku. Shi yasa ne maka misali ka ji baka san wanda ke dama da kai ba, amma sai ka ji kana kin shi. Sai kaga kun idar da sallah kawai ka tashi kana hararan mutum, ko baka san shi ba. Me ya maka? Ba abin da ya maka, musulmi ne ya zo ya yi sallah. Madadin ka miƙa mishi hannu, assalamu alaikum bawan Allah, ya aiki, lafiya lau, ni kamar na so in gane ka ko ina na san ka ne, kaza kaza, ka nuna mishi ƙauna, ya ce a shi bako ne. Daga nan ku yi exchanging waya, zumunci ya faru, fa'idar sallar jam'i. Amma sai zama a ka tafi ne ma ka ɗaga takalman ka ka zubar can gaba, ka bi takalman a guje ka sa kawai kana hararan mutane. Ina fatan an gane. Allah madaukakin sarki ya kiyaye. To shine dai sai ainihin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa lallai dai ku tsaye da sahunku ko kuma Allah ya saba ainihin tsakanin zukatanku. Sahihun, rawahu Abu Dauda. Wannan hadisi sahihi ne, Abu Dauda ya rawaito shi a lamba ta 662. Hadisi na uku da ke bayani akan muhimmancin haɗuwar zuciya sakamakon haɗuwar sahu da kuma hana saɓanin zuciya saboda haɗa sahu, an Abi Mas'udin, daga sahabi Abu Mas'udin al-Badri. Ku kiyaye, Abu Mas'ud al-Badri, Ibn Mas'ud kuma Abu Mas'ud al-Badri, Ibn Mas'ud shi kuwa al-Muhajiri ne. Haka Ibn Mas'ud Abu Abdullah qala, yake cewa qala sallallahu alaihi wa alihi sallama, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, istawu, ku daidaitu, Wala takhtalifu, kakku saba, fatakhtalifa qulubukum, in kuka saba sai zukatanku sai su saba. Wannan hadisi Muslim ya ruwaito shi a lamba ta 432. Kun gani, Annabi yana cewa ku daidaitu, kakku saba, domin in kuka saba zukatanku za su saba. Duk waɗannan hadisai na bayyana mana muhimmancin haɗa sahu da kuma alaƙar haɗuwar sahu da haɗuwar zuciya, da kuma haɗarin saɓawa a sahu, da kuma alaƙar saɓanin sahu yana da alaƙa da saɓanin zuciya.